نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake hallara majalisinmu na karatu a cikin littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad, littafi wallafar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, wanda ya takaita littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al-Imam al-Allama Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Yau muna ranar Juma'a 21 ga watan Dulqa'ada, watan 11 hijira 1442, wanda kuma ya zo daidai da 2 ga watan 7 miladiya shekara 2021. A wannan katafaren masallaci na sallar Juma'a na tunawa da malamin sunna Malam Abubakar Mahmud Gumi, Ubangiji ta Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a sabon fasali, faslun fi ghazwati Tabuka, fasalin da ya zo don ya tattauna dangane da yaƙin Tabuka. Tabuka sunan waje ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin gwagwarmayarsa ta da'awa akwai gwagwarmaya ta yaƙin Tabuka wanda ta yi ƙaurin suna. Yana daga cikin manya-manyan yaƙuƙuwa, duk da dai za mu karanta cewa ba yaƙin aka yi ba, to amma ya yi suna saboda abubuwa muhimmai da suka wakana a wannan lokaci, da irin tawagar da wannan al'amari ya ɗauka, da irin tazarar tafiya da aka yanke, da irin hukunce-hukunce da aka tsinkaya, wanda ya faru ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 9 bayan hijira. Idan yan uwa ba su manta ba, Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya ci Khaibara, ya je ya buɗe Makka, ya gama da Hawazin a Hunain, ya gama da Ta'if. Annabi alaihi salatu wassalam bai ci ta zama ba, saboda Rumawa ƙarƙashin shugabancin Herakl suna nan akan kafirci, kuma su ne suka rage wanda suke maƙwabtaka da garuruwa da ƙauyukan da ya ci da yaƙi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilzah. Ya ku mummunai, ku yaƙi kafiran da suke makotaka da ku, kuma su ji ba daɗi a hannunku. Rumawa da jin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci garuruwan Larabawa da yaƙi, wannan ya tayar musu hankali, kuma suke ganin kamar suna da sauran hanzari da dabara da za su yi don kare kansu, ko kuma ma su yo cappa su zo su auka wa garin Madina don su murtsike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'arsa tun kafin ya yi ƙarfin da zai murtsike su. To labari ya kawo ga ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duk da cewa Rumawa suna nesa, Tabuka tana da nisa, tsakanin Tabuka da Madina ana zancen ya kai kimanin kilomita 700 da ɗoriya. To amma tare da haka wannan ba zai hana a je a kai musu farmaki ba, domin a tabbatar da cewa addinin Allah ya tsaya da kafafunsa, alkawarin Allah ya cika. Shi ne wanda ya ɗauka wa kansa nauyin zai bayyanar da wannan addinin, ya fifita shi akan sauran addinai, zai ɗaukake shi, ya ɗaukaka shi akan sauran addinai.
Malam ya ce walamma kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya komo Madina daga ina? Daga Ta'if. Ai mun gama karatu ne akan yaƙin Ta'if. Bayan ya dawo Madina, wa dakhalat sanatu tis'in, shekara ta tara ta shiga, wato shekara ta tara bayan hijira. Ba'athal musaddiqina ya'khuduna as-sadaqati min al-a'rabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aika ma'aikatan zakka, ya aike su ya'khuduna as-sadaqat, su karbo sadakoki min al-a'rabi, daga mutanen ƙauye. A wancan lokacin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana da ma'aikata masu karɓo zakka. Bayan an cici garuruwa, musulunci ya ƙara faɗaɗa, da haka waɗanda suke da dukiya ta dabbobi, da waɗanda suke da dukiya ta kasuwa, da waɗanda suke harkokin zinare da azurfa, da waɗanda suke da harkar gonaki, duka an shaida musu cewa akwai hakkin Allah a ciki na zakka. Idan lokacin karɓan zakka yayi, Annabi alaihi salatu wassalam yakan aika ma'aikatansa na zakka su je su karɓo zakkar kowa, su kawo ta wajen Annabi alaihi salatu wassalam domin aiwatar da abin da ya dace da wannan dukiya bisa umarnin Allah. Da haka ya tura ma'aikatan karɓo zakka su karɓo zakka daga mutanen ƙauye. Fa ba'atha Uyaynata ila Bani Tamim, sai ya aiki Uyayna zuwa Banu Tamim. Fa ba'atha Uyaynata ila Bani Tamim, sai ya aiki Uyayna zuwa Banu Tamim. Wa ba'atha Adi ibn Hatim ila Tayyi, sai ya aiki Adi ibn Hatim Ta'i zuwa kabilarsa Tayyi, wa Bani Asadin, da kuma Banu Asad. Wa ba'atha Malik ibn Nuwaira, sai ya aiki Malik ibn Nuwaira ala sadaqati Bani Hanzala, shi kuma ya karbo zakkar Banu Hanzala. Wa farraqa sadaqati Bani Sa'din ala rajulaini, amma Banu Sa'ad saboda yawansu sai ya raba karɓan zakkarsu wa mutane biyu. Fa ba'atha Az-Zibraqan ibn Badr ala nahiya, sai ya aiki Zibraqan ibn Badr ala nahiyatin, a wani ɓangare na Banu Sa'ad. Wa Qais ibn Asim ala nahiya, kuma sai ya aiki Qais ibn Asim shi kuma a wani ɓangare na Banu Sa'ad. Wa ba'atha Ala ibn al-Hadrami ala al-Bahrain, sai ya aiki al-Ala al-Hadrami zuwa Bahrain. Wa ba'atha Aliyan ila Najran, ya aiki Ali ibn Abi Talib zuwa garin Najran. Haka ya kasafta su ma'aikatansa na zakka su je su karɓo zakka. Bayan an gama wannan, wafiha, a cikin wannan shekara ta tara bayan hijira, kanat ghazwatu Tabuka, aka yi yaƙin Tabuka, haka ake cewa yaƙin Tabuka. Wa kanat fi Rajab, an yi wannan yaƙi ne a watan Rajab, fi zamani usratin minan nasi, a lokaci mai tsanani na mutane, mutane suna cikin hali na tsanani na wahala, wa jidbin minal biladi, da kuma faƙo na garuruwa, babu ruwa, babu abinci, ana tsadar al'amura. Hina tabati thimaru, to daidai lokacin da 'ya'yan itatuwa suka nuna, dabinai da inabi suka nuna, za a fara tsinkaya. A daidai wannan lokacin kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzonsa alaihi salatu wassalam, lallai lallai ba a ga ta zama ba, a kama hanya kilomita 700 da ɗoriya a tafi. Ba a warke daga jinyar fari da aka samu kai a ciki ba, ba a warke daga jinyar fama da aka yi da ƙarancin abinci da rashin ruwa da tsadar kayan abinci ba. A cikin wannan yanayin gashi amfani ya fara yi, za a fara girba, a fara samun sauƙi, kaka'a ta sako kai, sai Allah ya umarni kuma a tafi yaƙi. Duk jarrabawa da za ka gani a rayuwa ba kamar ta sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Hina tabati thimar, lokacin kaka'a ta kawo kai, aka ce a fita. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qallama yakhruju fi ghazwatin illa kanna anha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato kaɗan ne zai fita yaƙi Face sai ya yi shagube da sunan yaƙin, face sai ya yi dirwaye mai kama da wanka, sai ya ɓadda sawu, sai ya ɓadda kama da yadda zai je. Hatta sahabban kai tsaye ba sa sanin ina aka nufa sai tafiya ta kankama. Galibi idan za a je yaƙi, saboda Bahaushe ma ce yaƙi ɗan yaudara ne, alharbu khid'a ko khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam bai cika bayyana wa sahabbai ga yanda za a je ba karon farko, illa ma kana min ghazwati Tabuka, sai dai abin da ya faru na tafiya yaƙin Tabuka, nan kam ya sanar da su. Ya sanar da su Allah ya umarce shi ya tafi ya yaƙi Rumawa, don haka za a tafi Tabuka. Kuma ba don komai ya bayyana zancen ba ware waƙe ba rufa-rufa, libu'di safar, saboda nisan tafiyar, wa shiddati zamani, da kuma tsananin lokacin halin da ake ciki. Don haka ka san ma ina za a je, saboda tsananin halin da ake ciki na rayuwa da kuma nisan tafiyar, wannan yasa to kuma sai ba a rufa musu ina za a je ba, Tabuka za mu tafi. Da haka wanda ya shirya ya zo a tafi. Faƙala za ta yaumin, wata rana, saboda ma ka fahimci lallai Annabi alaihi salatu wasalam bai rufa tafiya Tabuka ba, wata rana ya ce li Jadd ibn Qaisin, ga wani ana ce da shi Jadd ibn Qais daga cikin munafukai, hallaka fi jiladi Banil Asfar, ka shirya tafiya yaƙar zaratan Rumawa? Banul Asfar su ne Rumawa, mutanen Rum su ake cewa Banul Asfar. Shin ka shirya yaƙar Rumawa tafiya? Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce awa ta'azanu li wala taftinni, shin ko za ka mun uzuri ka bani izinin in zauna a gida, wala taftinni, kar ka jefa ni cikin fitina? Fama min rajulin ashadda ajaban bin nisa'i minni, ya ce ba wani mutumin da ya kai ni tsananin kwaɗayin mata. Wa inni akhsha in ra'aitu nisa'ahum, ya ce ina tsoron idan na ga matansu na Rumawa, Allah asbira, na kasa haƙuri, da ke bunsuru ne shi. Munafiki ba shi da kunya. Fa'arada anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kauda kai ya rabu da shi. Wakala, sai ce qad adhintu laka, na maka izini, ba dai zama kake so ba, na maka izini. Fa fihi nazalatil aya, a dalilin sa aya ta sauka, Allah ya ce wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ta'ala ya ce wa minhum, daga cikin munafukai, man yaqulu dhalli wa la taftinni, akwai wanda yake cewa idhalli wa la taftinni, ya ma'aikin Allah ka bani izini na zauna a gida kar ka fitine ni. Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, a aha, cikin fitinar suka fada, fitinar rashin zuwansu, fitinar rasar kunyar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fitinar munafurcin da suka samu kansu a ciki, to ita ce mafi muni, cikinta suka fada, cikin fitinar suka fada. Ba zuwa yaƙin, ba ganin matan, ba kwaɗaituwa da matan, in ta kama ma ya auka musu, ba shine fitina ba. Fitina shine abin da ya zaɓa. Ala fil fitnati saqatu, Allah ya ce cikin fitinar suka fada. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, kuma lallai wutar jahannama za ta kewayi kafirai. Haka wannan wanda aya ta sauka a kansa, ayat ta nassanta ta tabbatar da cewa yana cikin kafirai, bai je ba. Wa qala qaumun, wasu kuma suka ce minal munafiqina, daga cikin munafikan, ba'dhum li ba'din, sashin su ga sashi, la tanfiru fil harri, suke cewa sashe da sashe, karfa ku kuskura Ku fita a cikin wannan tsananin zafin, a wannan halin da ake cikin, za ku yadda ku yi wannan tafiyar? Su kuma a kansu ne Allah ta'ala fa anzalallahu fihim wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا مع رسول الله. هكذا وكرهوا أن يجاهدوا. فرح المخلف بمقعدهم خلاف رسول الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. المخلفون waɗanda aka bari a baya suka ki tafiya yaƙi, Allah ya ce sun yi farin ciki bi maq'adihim khilafa rasulillah, sun yi farin ciki da zamansu a halin saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi yaƙi ya basu, sun zauna a garin Madina suna murna, suna shewa, suna farin cikin basu je ba. Wa qalu la tanfiru fil harr, har suke ce da mutanensu kar ku kuskura ku fita a cikin wannan tsananin zafi. Allah ya ce kul, ka ce da su naru jahannama ashaddu harran, wutar jahannama ta fi tsananin zafi, law kanu yafqahun, da sun kasance masu fahimta. Walyadhaku qalilan, su yi dariya yanzu ‘yar kaɗan. Duk dariyar da mutum zai yi in daga haifuwarsa har zuwa mutuwarsa dariya yake, kuma ya shekara 100 a duniya bai daina dariya ba, rayuwar lahira ta fi tsawo. Kisa Allah ya kira dariyar tasu kaɗan, falyadhaku qalilan, su yi dariyar kaɗan, wal yabku kathiran, za su yi kuka mai yawa. Jaza'an bima kanu yaksibun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Fa amara Allahu rasulahu bil jihadi, sai Allah madaukakin sarki ya umarci manzansa da tafiya jihadi. Haka annabi alaihi salatu wassalam yayi ta fama da munafukai a lokacin da ya fara kira zuwa ga wannan tafiya yaƙi. Masu ba da uzuri sun kasu gida biyu ko gida uku. Akwai masu ba da uzuri na ƙarya wanda dukkaninsu munafukai ne. Akwai masu ba da uzuri na gaskiya wanda su kuma yawancinsu muminai ne amma masu rauni. Akwai waɗanda kuma ba su ba da uzurin ba amma shaiɗan ya yi wasa da hankalinsu, su ma sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda shaiɗan ɗin ya yi nasara a kansu, ba su je ba, ba su ba da hanzari ba, kuma ba su je ba. Yau ne gobe ne za su fita, ba za su fita ba, za su fita ba za su fita ba, har ya tafi. Bayan ya tafi ma za su bi shi, ba za su bi shi ba, da haka da haka har shaiɗan ya rinjaye su, ba su je ba. Akwai waɗanda kuma su ma sun samu kansu a wannan halin, amma bayan ya fita ya tafi sai suka yanke shawarar su bi shi. Za mu zo makaranta, akwai wanda Abu Khaisama shi har ya bi shi ma ya yi kwanaki a hanya bai same shi ba sai ya dawo. Da ya dawo, ganin yadda aka shirya masa tarya a gida, matansa suka shirya masa sauka, ganin saukar kawai sai ta sa ya tuna yaya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a cikin rana, yana kwana a jeji, yana fama da yunwa, ni kuma in zo in zauna a tsakanin mata suna mini gaɗuma, suna mini liyafa. Liyafar da bai karɓa ba kenan, da ya juya sai da iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Abu Khaythama al-Ansari, za mu karanta shi a gaba. Don haka haka al'amarin ya kasance. Allah ya umarci manzansa da fita wannan jihadi. Wa hadda ahlal ghina ala nafaqa, annabi alaihi salatu wassalam ya kwadaitar da mawadata akan a fito a ɗauki nauyin wannan yaƙin. Ba a taɓa yaƙi Ba a taɓa yaƙi kamar wannan ba wajen buƙatar ɗaukan nauyi, domin hatta adadin masu tafiya wannan yaƙin, Annabi alaihi salatu wasalam bai taɓa haɗa rundunar yaƙi kamar wannan ba, domin ya fita da sama da mutum 30,000. Yaƙi mafi yawan mutane da muka ambata a karatun da muke yi, yaƙin mutum 10,000 shine na buɗe Makka. To Tabuka mutum sama da 30,000, sannan kuma ga nisan tafiyar. Ka san duk yadda jama'a ta ƙaru kuma abin hawa ya ƙaru, abincin da za a ci ya ƙaru. Yanzu dole duk wannan mutum 30,000 ɗin nauyinsu yana kan gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ba shi da fetur, ba shi da gold a cikin ƙasa, ba shi da azurfa silba a cikin ƙasa, babu wani tattalin arziki mai ƙarfi wanda gwamnatin ta zauna da kafafunta. Don haka mu ya mu ne za mu haɗa wannan abun ya yiwu. Annabi alaihi salatu wassalam ya shelanta neman taimako. Sahabbai aka shiga kawo taimako da gudumawa. Fa anfaqa Usmanu 300 ba'irin bi'uddatiha. Sayyidina Usman yana ba da raƙumi, ya ba da ainihin raƙumi 100 da kayansu. Ya kuma manzo Allah sallama ya sake yin wa'azi, Usman ya ce na ƙara 100 da kayansu da ɗawainiyarsu. Ba wani raƙumi guda ɗaya a cikin raƙuman Usman wanda wani zai ɗauki nauyinsa, ya ɗauki nauyin komai, kawai hawa za ka yi. Manzo Allah sallama yayi wa'azi, yayi wa'azi, Usman ya sake miƙewa ce ya ma'aikin Allah na ƙara 100 da kayansu. Sai da ya ƙara, sai da ya ba da raƙumi 300 kuma da kayansu. Manzo Allah sallama yayi wa'azi, yayi wa'azi, Usman ya ce ya ma'aikin Allah na ba da dinare 1000, alfa dinar, na ba da dinare 1000. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kai, ya ce Usman, ya ce daga yau duk abin da kai wa Allah na laifi ba zai kama ka da shi ba. Ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da hadha. Bayan wannan abin da kai Usman, daga yau duk laifin da kai Allah ya yafe ma. Kaga in mutumin yanzu ne an buɗe masa ƙofa kenan. Wannan al'amarin yana faranta min rai duk sanda na zo wannan gabar, ko a karatu ko a karantarwa. Ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'da hadha. Wato ba shi Uthman ba, shi Uthman ya tsira radiyallahu anhu, dama yana cikin 10 'yan aljanna. Kuma sannan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama harcen gaskiya ya ce duk laifin da Usman yayi bayan yau ba zai cutar da shi a wajen Allah ba. Abin da yake faranta min rai kenan, falalar Allah da karamcinsa da rahamarsa ga bayinsa. Ashe bawa yana aikata wani aiki sai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa zunubansa har abada, kuma ya riga ya yafe, kuma ko me zai aikata Allah ba zai kama shi da shi ba. Tun da Allah ya yi wa Usman to bai daina yi ba, mai faɗa ne babu. Tun da Allah ya yi wa Sayyidina Usman to Allah yana yi. Amma yanzu mai baka labarin Allah ya maka wannan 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 alheri shine baka da shi. To kowa ya jarraba, kowa ya kwatanta da abin da zai iya. Allah yana yi bai fasa ba. Yanda ake albishir wa mutane da aljanna a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana yi. Akwai aikin da za ka yi Allah ya rubuta ka cikin aljanna, labarin ne ba za a baka ba. To kaga kowa yayi ƙoƙari yayi fafutuka, ya nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki, ya kai matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kau da kai akan laifukansa. Kamar yadda muka sha faɗa, ba yawan aiki ne ko yinsa mai nauyi ko yin shan wahala a wajen yinsa yake burge Allah ba, yi da kyakkyawan niyya. Allah baya duba kamanninku, Allah Maɗaukakin sarki baya duba ayyukanku, yana duba zukatanku ne. Allah ka mana mai kyau, Allah ya gafarta mana.
Usman ya yi alheri wannan lokaci a yaƙin Tabuka. To kuma sai ga wasu ma suna kawo gudumawa. Sai ga wani ana ce da shi Abu Uqail ko Abu Aqil, sai ya zo shi da rabin sa'i na dabino. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ga wannan, ko za a yi guzuri da shi a masu tafiya yaƙi. Wanda wannan ka iya cewa a lokacin ma bai fa'a masa dumbula biyu ba a cinye mutum 30,000. To amma shine abin da ya samu, shine abin da yake da shi, kwaɗayin ya ba da gudunmawarsa a yaƙi, kwaɗayin ya ba da taimakonsa. Ga Usman ya ba da raƙumi nawa? 300, dinari nawa? 300,000 nan da ɗaukan nauyinsu da komai da komai. Ga wani ya kawo rabin sa'i na dabino, shine abin da ya samu. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alheri akan Usman, haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi alheri akan wannan mutumin. Saboda munafukai sai suka fara harbin iska suna kallon junansu, yau gawa ne, me za a yi da rabin, me za a yi da dabino kwano ɗaya, sanayya tiya. Allah ya ce, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ta'ala ya ce, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Munafikai su ne waɗanda suke zindan masu ƙoƙarin alheri daga cikin mummunai, suna ƙoƙarin alheri na sadaka, su kawo abin da ya samu. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, waɗanda ba su samu ba sai iya ƙwazansu, ƙarfinsu ya ƙare, iya abin da suka samu kenan. Fa yaskharuna minhum, amma waɗancan munafukan suke musu izgili. Sakhirallahu minhum, su ma Allah zai musu izgili za su gani, zai musu sakayya ta izgili za su gani. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara Allah ko kar ka nema musu gafara Allah. In tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum, in zaka nema musu gafara sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. To wannan ya nuna ashe gwargwadon niyyarka da ƙwazonka da ƙoƙarinka kai wa Allah, Allah shi mai godiya ne. Bahaushe ma ya ce mare na kaɗan ɓarawo ne. Da haka sahabbai sun yi gudumawa za a tafi yaƙi. Waja albakka'una wahum saba'atun, akwai wasu mutane guda bakwai ana ce da su albakka'una, haka malaman sira suka yi musu suna saboda yadda Alkur'ani ya ba da labarinsu. Waɗansu mutane guda bakwai, cikinsu akwai Abdullahi bin Mughaffal, sannan cikinsu akwai Irbad bin Sariya. Sun zo su suna roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yastahmiluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna roƙon ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ba su abin hawa. Jama'a, raƙuman sun ƙare, abin hawa ya ƙare. Faƙala, sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, la ajidu ma ahmilukum alaihi, ba zan samu abin da zan ba ku ku hau ba. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce, laisa ala du'afa'i wala ala marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Innama as-sabilu ala alladhina yasta'dhinunaka wa hum aghniya radu bi an yakunu ma'al khawalifi wa taba'a Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Allah ta'ala ya ambaci asnaf na mutane kamar guda huɗu. Yace ad-du'afa, masu rauni, tsofi wanda suke gajiyayyu, babu laifi a kansu.
Wala alal marda, hakan na marasa lafiya an yafe su. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, haka waɗanda ba su samu abin da za su bayar ba na gudumawar tafiya yaƙi, don haka ba su iya ba da komai ba saboda tsananin talauci, hatta sanayyar dabinan ma ba su samu su bayar ba. Allah ya ce duk waɗannan babu laifi a kansu. Idza nasahu lillahi wa rasulihi, matakar sun yi wa Allah da manzo adalci, wato su matakar sun ba wa Allah da manzo hakkinsu, suna cike da ƙaunar Allah da manzo da biyayya wa Allah da manzo, ba wai wayo ba ne ko tangarɗa, raunin ba na ƙarya ba ne, jinyar ba ta ƙarya bace, rashin ba na ƙarya ba ne. Sun yi wa Allah gaskiya, sun tsantsance wa Allah maɗaukakin sarki manufa. To Allah ta'ala ya ce babu komai a kansu, Allah mai gafara ne mai jin kai, amma gafarta musu an ji kansu. Wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum, na huɗu, waɗanda suka zo maka don ka ba su abun hawa, Ƙulta sai kace da su la ajidu ma ahmilukum alaihi, ku yi haƙuri, babu abin da zan ɗora ku akwai, ba sauran doki, ba sauran raƙumi, ba sauran abun hawa, su ba su da shi, na sadaka ya ƙare, jama'a ta yi yawa, 30,000 da ake faɗa akwai waɗansu su kuma ba su samu tafiya ba saboda guzuri ya ƙare. Shi iya ƙarfin ya zo da shi, bashi nasa abin tafiyar kuma babu na gwamnati. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su uzuri, ya ba su haƙuri, tawallau sai suka juya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, idanuwansu suna zubar da hawaye, hazanan Allah ya jinu ma yunfiku, dan bakin cikin ba su samu sun ba da nasu taimakon ba. Bai iya ya ba da abinci ba, bai iya ya ba da abin hawa ba, bai iya ya ba da kuɗi ba, bai iya ya ba da makami ba, sannan ya kawo ƙarfinsa ma a je da shi da gangar jikinsa da jininsa, an ce ba zai samu zuwa ba, ba abin hawa. Sai suka fashe da kuka. Yanzu idan baka samu damar ba da taimakon ka ba za ka yi kuka? Ka zo ka sami an rufe karɓan taimako, baka samu ka jefa naka ba, za ka yi kuka? Ni na ga masallacin da aka tashi aka nemi taimakon janareto, sayan janareto, ana aka dan harhaɗa abin da aka harhaɗa lokacin ko 3,000 ne ko 4,000. To an kusa albashi, mai sanarwar ya ce to da Allah idan Allah ya sa an yi albashi, tunda an kusa albashi, da Allah mutane sai su taimaka don a samu a saya. Bayan an yi sallah an fita, sai wani bawan Allah sai ya zagayo ƙofar liman, sai ya ce da liman ya ɗauki nauyin sayan injin, gobe za a kawo. Sai liman ya kama lasifika ya ce jama'a alhamdulillahi mun samu wani bawan Allah ya ɗauki nauyin sayan janareto. Sai jama'a suka ce yawa alhamdulillah alhamdulillah. Sun huta. Shine abun kukan ai, shine abun kukan. Ɗan adam da kayansa. Waɗannan bayan Allah da Allah ya yabe su a Ƙur'ani dama ba hali ne mai sauƙi ba, ba hali ne mai sauƙi, halin da suka nuna ɗin ba mai sauƙi ba ne. In ba haka ba ai da Ƙur'ani ya cika. Labaran da Alƙur'ani yake bayarwa na mutanen kirki duk halayen ba masu sauƙi ba ne ba. A ɗabi'a ta ɗan adam, ɗan adam ba haka yake ba, sai ka yi da gaske. Suka fashe da kuka. Me kukan me kuke? Ba su samu sun bayar ba, ba su samu sun bayar ba. Kaga wani shi da ya bayar ɗin, wani kukansa na ya bayar ne fa. Shi kuma wani labari ne na gani na karanta. Ana ba da taimako, ana yawo da akwati a masallacin juma'a. Wani kuma ya irin masu aljihun bayan nan ne, yana da dubunsa haka a aljihun da waya kuma, sai ya zaro wayarsa, sai dubun sai ta faɗo. Sai ya ɗauko wayar, bai san dubun ta faɗo ba. Mai akwati ya zo setinsa, wani kuma ta bayansa ya ɗauko dubun sai ya taɓa kafaɗarsa sai ya mika masa. Da ya karɓe ta haka sai ya jefa a akwatin.
Kuma ana huɗuba. Don haka shi wanda ya mika masa bai ce komai ba, saboda ana huɗuba ba a magana. Sai da aka idar da sallah sai ya taba shi, sai dubin da na miƙo maka taka ce ta faɗo. To irin wannan halin namu talauci ne, talauci ne ko kuma rowa ce? Rowa ce. Sai shiga damuwa kuma, sai shiga damuwa. Ya jefa dubu a akwatin sadaka. Wa arsala Aba Musa ashabuhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari jama'arsa su kuma suka taru suka ce Abu Musa, Ash'ariyawa kenan. Ash'ariya suna da tarihi a musulunci. Suka ce Abu Musa, ka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka roƙa mana alfarmarsa a ba mu abun hawa. Mu nan ƙabilar mu muna da buƙatar abun hawa don tafiya wannan yaƙi. Suka aike shi zuwa ga manzon Allah sallama liyahmilahum, domin ya ba su abun hawa. Fawafahu gadban, sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato a cikin fushi. Nan ba a cikin fushi ya same shi, a cikin zafin kai, saboda jama'a ta yi yawa, al'amura sun kankama, masu bani bani sun yi yawa, ga wasu ma kuka suke ba su samu ba, sannan ga wata ƙabila kuma ta aiko saƙo a ba ta raƙuma. Shugabanci kenan. To sai ya same shi a cikin wannan damuwa. Faƙala, sai ya ce, wallahi la ahmilukum wala ajidu ma ahmilukum alai. Ya ce wallahi Abu Musa, abin ya yi yawa, ba zan ba ku ba kuma ba zan ma samu abin da zan ba ku ba. Ya ce wallahi ba da shi, wallahi ba zan yi ba. Ku je kawai a san yadda za a yi, kowa ya dabararsa. Thumma atahu ibilun, sai wasu raƙuma suka zo masa. Fa arsala ilaihim, sai ce yau wato a cikin raƙuman nan aka ce sai ya waru uku. Ya ce na Abu Musa, to ɗauki ga guda uku a kai musu. Faƙala, sai ya ce, ma ana hamaltukum walakin Allah hamalakum, ba ni na ba ku abun hawa ba, Allah ne ya ba ku abun hawa. Wa inni wallahi la ahlifu ala yaminin fa ara ghayraha khairan minha illa kaffartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khair. Yawanci ɗaliban ilimi sun san wannan hadisin. To irin wannan sai a irin nan ne zaka ga sanadinsa. Yace na rantse, la ahlifu ala yaminin, ni ba zan yi rantsuwa ba, na ɗauki alwashi na rantsuwa akan wani abu, fa'ara ghairaha khairan minha, sai na ga wani rantsuwar, wani abin da na yi rantsuwa a kansa shi ya fi alheri, illa kafartu an yamini, face na yi kafarar rantsuwa ta, wa taitu alladhi huwa khair, na aikata abin da yake shine alheri. Abin da wannan yake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rantse ba zai ba su ba, yanzu kuma sai aka samu, yanzu ba su ɗin ya kamata ya yi ko kuma ya kiyaye rantsuwarsa da ya yi cewa ba zai ba su ba, don haka ya hana su saboda ya yi rantsuwa. Ya ce ai ni ba zan yi rantsuwa ba kuma na ga saɓanin rantsuwar shi ya fi alheri, face na yi kafara, na yi abin da yake shi ne alheri. Da haka ba su shi ne alheri, ba dogewa akan rantsuwarsa ba. Don haka sai ya ɗauka sai ya ba su. Ashe kaga ba wai cika alkawari ba ne, ko ba wai yana daga tsoron Allah ba ne don ka yi rantsuwar ba za ka yi alheri ba, yanzu ka zo ka fake da rantsuwar ka ƙi yin alherin. Wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Yace ai na riga na rantse ba zan yi ba. Ce ka taimakawa ne, ya ce ai na rantsuwa ba zan yi ba, dan haka ba zan yi ba, zan yi kafara ne. Eh, za ka yi kafara, matuƙar yin shine alkhairi. Wani ma taimako ne ya rantse ba zai yi ba, aka matsa masa sai ce ya riga ya rantsuwa. Wani ma dan kar ya yin sai ya rantsuwa, sai ya fake da yayi rantsuwa ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowaye a cikin ku yayi rantsuwa Ba zai yi alheri ba, kuma sai ya zo ya ga aikatawan ya fi rantsuwar zama alheri, to ya yi kafarar rantsuwar ya aikata alheri. Kuma Allah ma ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku sanya Allah ya zame muku wani kadarko, wata mafaka na rantsuwarku, an tabarru wa tattaku, don ku hana kanku yin alheri da tsoron Allah. Wani ya ce ba zai zumunci ba, wani ya ce ba zai taimakon masallaci ba, wani ya ce ba zai ƙara zuwa wajen karatu ba, wani ya ce ba zai yi gashi nan dai alheri kala-kala, ba zai wa iyalansa a gudumawa ko taimako ba, ya ce ba zai yi rantsuwa ba zai yi ba, kuma yin shine alkhairi, to kai kafarar rantsuwar kai shine abin da saƙon yake nufi. Wa qama rajulun fa salla min al-layli wa baka, sai wani mutum ya miƙe cikin waɗanda suka zo suka roƙa ba su samu abin hawa ba, bayan ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, sai yanke shawarar ƙiyamun laili. Ana ce da shi Ghalabatu ibn Zaid, cikin waɗanda ba su samu abin hawa ba, ya tashi da daddare, fa salla min al-laili, yayi sallar dare, wa baka, yayi kuka, thumma qala, sannan ya ce wa Allah, Allahumma, ya Allah. Jama'a ku ji mutanen kirki, wallahi amfanin karatu kenan, mu riƙa koya. Gaskiya muna tashi muna kada rigar mu da wandon mu kawai shikenan, karatu ya zama al'ada. Yayi sallah cikin dare, yayi kuka, me zai roka? Kai yanzu duk wanda ga yana kiyamul laili galibi duniya yake nema. Ba ka ga a tahajjud samari sun fi yawa, daga mai roƙon jarabawa sai mai roƙon jam, sai mai roƙon English, sai mai roƙon ko sai ka ga kowa bukatarsa duniya. Mai ɗawafi inda za a fasa maka ƙirjinsa yana ɗawafi yana roƙon Allah, sai ka ji duniya ce duk a cikin ƙirjinsa. Ga wani ya tashi yana ƙiyamun laili yana kuka yana Allahumma, me yake cewa? Mu saurara. Innaka amarta bil jihadi, ya Allah kayi umarni da tafiya jihadi, walam taj'al fi yadi rasulika ma yahmiluni alaihi, baka sanya abin da manzanka zai ɗora ni a hannunsa ba, babu ya ƙare. Wa inni atasaddaqu ala kulli muslimin, ya Allah yau ina shaida maka na yi sadaka wa kowane musulmi bi kulli mazlamatin asabani, da duk wani zalunci da ya mun ya zalunce ni, asabani fiha min malin, ko ta dukiyata ban sani ba, au jasadin, ko a jikina ya cuce ni ko na sani ko ban sani ba, au irdin, ko ya keta mutuncina ko na sani ko ban sani ba, yau na masa sadaka. Ashe kana da abin da kai ma za ka yi wa Allah fadanci da shi, baka sani ba. Za ka iya ka roƙi Allah da haka. Baka da kuɗin da za ka bayar, baka da raƙumin da za ka bayar, baka da wani abu da kake da shi, kai kan haka Allah ya yi ka. Wannan bawan Allah sai ya gano ai akwai abin da zai yi wa Allah magiya da shi. Mai yiwa wani ya zalunce shi, ya cuce shi a wani abu nasa na dukiya. Mai yiwa wani ya cuce shi a gangar jikinsa. Mai yiwa wani ya cuce shi, ya zalunce shi a mutuncinsa. Yana wa Allah sadaka, yana saida wa Allah ya yi sadaka wa wannan musulmin da ya yafe masa wannan zaluncin nasa da ya yi, ya yafe wa kowa. Thumma asbaha, sannan ya wayi gari, faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, ainal mutasaddiqu hadhihi al-laila. Labari ya iso, wane ne daren da ya wuce yayi wata gagarumar sadaka a al'ummar musulunci? Duk wani zalunci da yake bi ya yafe, amma bai faɗa ba, ce waye cikin ku cikin dare yayi sadaka? Falam yakum ahadun, ba wanda ya tashi, tunda sun san ba su yi ba. Sun makala, sannan sake cewa, ainal mutasaddiqu, ina mai sadakan nan da daddare? Falyaqum, ya tashi. Faqama ilaihi rajulu, sai wannan mutumi da ake ce da shi Ghalabatu ibn Zaid sai ya tashi ya nufo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu, Sai ba da manzo sallama labari, e lallai ni dai abin da na sani, jiya da daddare na sanar da Allah na yi sadaka wa duk wanda ya zalunce ni da yafe masa zaluncin da ya mun. Kenan yana mai tawassuli Allah ya bashi mafita. Faƙala, sai manzon sallama sai ya ce, abshir, to albishirinka, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, shine Allah, laqad kutibat fi zakatil mutaqabbala, an rubuta sadakarka daga cikin karɓaɓɓiyar zakka, kai ma an rubuta ka cikin waɗanda suka yi zakka karɓaɓɓiya a wajen Allah. Tunda ba zai iya zuwa yaƙi ba, ga gudumawarsa shi, to Allah ya karɓa. Ba wanda Allah ya hana shi yadda zai yi. Waja al-mu'adhdhiruna min al-a'rab li udhana lahum falam ya'dhirhum. Sai ga mutanen ƙauye su kuma su ma sun ɗungumo sun zo su li yu'zana lahum, dan manzon Allah ya musu izini. Wannan ya ce katangar shi ta faɗi, wannan ya ce dabinan ya karkace zai goce, da haka zai tsaya ya aikinsa, wannan ya ce matarsa tana kan gwiwa, wannan ya ce ra'ayi taguwarsa tana kan gwiwa, wannan ya ce ciwon kai ne da shi, wannan ya ce kafarsa tana ciwo. Mutanen ƙauye suka haɗo uzurori jingim tili-tili suka zo da shi. Manzon sallama bai musu uzuri ba. Allah ya ce waja al-mu'adhdhiruna min al-a'rab li yu'dhana lahum wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa duk izinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a irin wannan lokacin ya yafe masa. Saboda irin izinin da yayi, mun karanta da ku izinin da yayi wancan mutumin da ya ce shi ba idansa idan mata sai ya yi faɗe. Allah ta'ala ya ce da annabi alaihi salatu wasalam, afallahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Malam ya ce wa kana ibn Ubay qad askara ala thaniyati al-wada'i fi hulafaihi min al-yahudi wal munafiqin. Akwai Abdullah ibn Ubay ibn Salul, shi kuma kada askara ala thaniyatil wada', ya je yayi sansani, ya hada gangami a wani wuri da ake ce wa thaniyatul wada' fi hulafa'ihi, cikin aminansa masu mara masa baya, min al-yahudi wal munafiqin, na Yahudawa da munafikai, ya hada kansu ya hana su tafiya yaƙi. Fayuqalu laysa askaruhu bi aqalla min al-askaraini, har ma ana cewa wato sansanin da yayi bai gaza sansanin biyu ba wajen yawa, sansanin manzo Allah sallama da mutanen Tabuka, sansanin da Ibnu Ubay yayi shi ma bai gaza haka yawa ba. Ya tara mabiya shi ma ya hana su tafiya. Wastakhlafa sallallahu alaihi wasallama ala almadinati Muhammad ibn Maslama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shugabantar da Muhammad ibn Maslama, shine shugaban Madina. Duk sanda ma'aiki alaihi salatu wasallam zai tafi yaki, to yana barwa Madina shugaba. To ya bar Muhammad ibn Maslama a tafiya yaƙin Tabuka. Falamma sara takhallafa ibn Ubay wa man kana ma'ahu, yayin da manzo sallama ya kama hanya, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya ki zuwa, wa man kana ma'ahu, da shi da waɗanda suka biye masa tare da shi. Wastakhlafa Ali ibn Abi Talib ala ahlihi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar Ali ibn Abi Talib kuma ya shugabantar da shi kula da iyalansa. Faƙala ya ce tukhallifuni ma'an nisa'i wasu biyan. Aliyu ya ce ya ma'aikin Allah, yanzu ni za ka bari tare da mata da yara ƙanana, yadda nake da jini a jika? Kuma dalili ne yasa Aliyu ya faɗi haka. Lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Aliyu ka jire mana iyalai, ka jire mana gida, Aliyu bai tada hankalinsa ba. Sai da manzon sallama ya kama hanya, sai munafukai suka fara tsitsitsi, suka ce kaga irinta ko, ya zaɓi ɗan uwansa kar ya wahala, ya ce ya zauna a gida.
Mu ne wahalallu aka nemi a jefa mu a cikin matsala. Har labari ya dawo kunnen Sayyidina Ali, sai ya ji bai ji daɗi ba irin wannan zagi da cin mutunci. Dan haka ya haɗa kayansa sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah ya ganshi ya ce Ali, kai fa, kai da na barka ka jire gida. Sai ce ai kaji kaji abin da ake faɗa. Ya ce ai ni nace ka zauna a gida ka fita sha'anin su, wannan ba a biye musu. Sai ce to ya ma'aikin Allah, ni din ka bar ni cikin mata da yara, yanzu kamar ya ni ɗin nan sadauki, a ce ina cikin mata da yara ka tafi yaƙi ba a je da ni ba. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce da shi, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Baka yarda ba ka zama a wajena kamar matsayin Haruna a wajen Musa? Gaira annahu la nabiyya ba'di, in banda dai ba annabi a bayana. Sai ya rarrashe shi da wannan. Lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, waye bari ya jire jama'a? Annabi Harun. Ya ce to ba ka son ka zama kamar haka in banda ba annabi a bayana? Ba misalin annabta kenan nake baka ba. An fahimta? To sai ya rarrashe shi da wannan. Sayyidina Ali sai ya koma. Wannan ya nuna Sayyidina Ali bai je yaƙin Tabuka ba. Amma mai waƙen Tabuka har yayi ya ƙare akan Aliyu ne. Gadanga sarkin yaƙi, Aliko jijiya ba nama ba. Duk da cewa shi ma a waƙen nasa ba da Aliyun aka tafi ba, da aka je can ne aka yi kwana 41 babu, ana dirza yaƙi, yaƙi, yaƙi ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai ga mazan gaba ba, ina Aliko jijiya ba nama ba, wa zai aika, ina rihun iska ya aike ta ta kira Aliyu mazan gaba? Shine ta ce ana riho. E, ita ce mai zuwa ya ba ta saƙon, ta iso garin Madina, ta ƙwanƙwasa ƙofa, wai a lokacin kuma ya makance idansa yana ciwo. Iska ta ƙwanƙwasa ƙofa, ya ɗauki sanda ya kai duka, ya ce wai na Fadima, mai komin takobi na kai, wa yake ko yara ne suka zo suna tsokalarsa don ya makance, mai komin takobi na kai lalabe, duk wanda na samu na sare shi. Ta ce ai ni ne rihun iska aka turo ni in baka magani ta ciwon ido, ana kiran ka can fa yaƙi yaƙi ya ƙare. Wace aya ce? Ta ce fa kashafna anka. Ya ce ai na santa ma ayar. Ya shafa ya wanke sai idansa ya shikenan. To shine fa labari ya dinga fantsama ta ina shine garin Madina, gidan can su bashi doki yayi a daura masa damara, damara na tsinkewa, ana damara, damara na tsinkewa. Ƙarshe zo yana biya mutanen Madina su ce ina ba za su ba su dawakin, ba za su ba shi doki ba, dokin su yana da matsala, kar su ba shi ya je ya sake tsinka musu, ya kashe musu doki. Kuma ba Annabi sallallahu alaihi wai bai samu dama ya shawo kan yaƙin nan ba sai da Aliyu ya je. To wannan Allah ya gafarta masa, amma dai wannan labarin duka ƙarya ne. Aliyu bai je yaƙin Tabuka ba. Sannan ta gefe guda kuma 'yan Shi'a su ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba ka son ka zama a matsayina kamar matsayin Haruna a wajen Musa? Sai suka ce ai wannan Annabi sallama ya ma nuna kawai bayansa Aliyu ne shugaba, Aliyu ne khalifa. Su Abubakar suka take, suka yi murɗiya, suka yi kama karya, suka hana shi. To wannan ma ƙarya ce. Kuma wannan hadisin baya nuna cewa Annabi sallama ya ce wa Aliyu, ko yana nufin bayan rasuwarsa Aliyu ne zai zama khalifa, ba haka yake nufi ba. Ba haka yake nufi ba. Ai a Tabuka ne ma kadai ya bar shi, ya bar shi ma kuma cikin iyalansa, ba a garin Madina ba. Mun karanta Muhammad ibn Maslama shi aka bari ma khalifancin Madina. Da haka hatta matsayin da aka bar shi zai iya nuna maka khalifanci ake nufi ko kuma kula da zuriya ake nufi. Sannan khalifancin Abubakar da yawun Aliyu, khalifancin Umar da yawun Aliyu, khalifancin Usman da yawun Aliyu. Sannan Aliyu ya karɓa.
Ko tsarin rayuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hierarchy din a haka aka yi ta tafiya. Yanda suka rayu da Annabi sallama, yanda ya nuna matsayinsu, yanda aka saba da hierarchy ɗinsu a zamaninsa, haka kuma Allah ya tsara shugabancinsu. Amma bai kamata mutum ya shiga cikin siyasar al'amarin shugabanci ya murɗa addini ya meshi wani abu daban ba. Kadai in ma Aliyu shi ya kamata ya zama khalifa, kuma bai yiwu ya zama khalifa ba sai a na huɗu ya yi khalifanci, to wannan bai kamata ya zama addini mai zaman kansa ba. Amma a ce a dalilin wannan an kirkiri addini mai zaman kansa, siyasa ce, ba kuma musulunci ba kenan, wani abu daban. Allah ta'ala ya mana shirya. To Allah ya gafarta mana abin da muka yi kuskure, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan sai ya tara mu a cikin ladan. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.